Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 19. An cika gabansu da kayan cima da hakimi ya fidda kuɗi aka yi cefane mai kyau don tarban su Gwaggon. Lafiyayyen wainar shinkafa da haɗaɗɗiyar miyar taushe da aka zuba naman kajin da aka yanka a ciki. Gefe guda kuma an soya musu wasu kajin har da zabi guda biyu ma. An sayi soft drinks da su ruwan sha duk don a fita kunyar su Inna Mairo da hamshaƙan ahalinta. Waɗanda tun daga kan suturin jikinsu da kalar motar da suka zo a ciki za ka san cewa masu kuɗi ne 'yan gaske. Dadi da hakimi tare da wasu cikin amintattun hakimi ne ke zaune daga falon hakimin. An baje abinci da kayan arziki ana ta hira cikin nishaɗi mai yawan gaske. Daga ɗakin uwar gidan hakimi Inna Karima kuwa su Gwaggo da Momi ne suke ta shan shafta da tuno baya akan irin rayuwar ƙunci da Inna Mairo ta yi bayan ta rasa gwarzon mijinta Malam Mahamuda. Inna Karima ta dinga ba su labari tana sanya Inna Mairo tuno memories ɗin tamkar a lokacin wasu abubuwan ke faruwa. Da hira ya yi hira akan irin kirki da ƙarancin Malam Mahamuda, sai ga Inna Mairo na share hawaye akai-akai tana ji dukkanin memories ɗin rayuwarta da shi a garin Giwa na dawo mata. Suka yi masa addu'ar fatan alkhairi suna rarrashin Inna Mairo da ke kuka har da hawaye. Tana tunowa da Malam Mahamuda wanda har a tashi duniya ba ta ji za ta so wani ɗa namiji irin yadda ta so shi, ta kuma ƙaunace sa da dukkan zuciya da gangar jikinta. Bayan sun gabatar da sallah sun ci abinci, sai hakimi ya aiko aka yi kiran Inna Mairo zuwa falonsa suka tattauna batu akan gidansu da za su bari a kulle tare da kawo shawarar ko za su sanya 'yan haya a gidan ne. Inna Mairo ta dubi hakimi Alhaji Haruna Musa Giwa ta ce, Hakimi, duk abin da kaga ya dace a yi shi za a yi insha Allahu. Hakimi ya jinjina kai yana duban Alhaji Kabir Dukku da ke sauraron su ya ce, ni a gani na Mairo gara a saka 'yan haya bayan an yi wa gidan kwaskwarima, domin barinsa a haka zai ci gaba da lalacewa ne, ƙarshe ginin ya faɗi tunda damuna za a shiga. Amma ga ɗan uwanki Alhaji nan, ku yi shawara a tsakaninku. Alhaji Kabir Dukku ya dubi hakimi kai tsaye ya ce, shawararka ita ce abin ɗauka, don barin muhalli babu kowa a cikinsa babban kuskure ne, gara ko yaya ne a saka waɗanda za su ci gaba da raya wajen. Da haka idan muka isa can ɗin na ga yanayin wajen sai a san wani irin gyara za a yi wa wajen. Idan so samu ne ma a buge sa a yi ginin bulo da bulo, a saka 'yan hayan da za su kula da wajen ba su lalata ba. Tunda gadon su ne da za su yi alfahari da ganin wajen yana tuna musu da marigayi Malam Mahamuda wanda muke fata yana kyakkyawan matsayi a yanzu. Inna Mairo ta jinjina kai, hawaye na taruwa a idanuwanta, ta ce, na gode yayi Kabiru. Baba Hakimi, ka ji abin da yaya ce. Hakimi ya jinjina kai ya ce, madalla Alhaji, wannan shawara ya yi, kuma insha Allah ba za a saka mutanen da za su lalata wajen ba. Dadi ya gyaɗa kai cike da gamsuwa yana faɗin, mun gode sosai mai girma hakimi, Ubangiji ya biya muku dukkanin buƙatunku na alkhairi, ya raya iyali. Tabbas abin da kuka yi wa Mairo Allah ne kaɗai zai biya ku, Allah kuma ya duba gaba da bayan ku. Hakimi ya amsa da cewa amin. Inna Mairo na sake yi wa hakimi godiya ita ma. Gwaggo da Momi su ma falon hakimi suka fita aka sake gaisawa. Su Najima da Nasirin suna tare da su Hanne suka zo zuwa falon suka gaida Momi. Ya amsa da kulawa yana tambayar su school, suka sanar da shi sun kammala sakandare shekaru baya tare da Najima. Bayan sun koma daga ciki ne Dadi ya tambayi Yaya Auwalu da Umar matakin karatunsu. Auwalu ya sanar da Dadi cewa iyakarsa secondary school, Umar ne kaɗai yake NCE a garin Zaria yanzu, yana ma dab da kammalawa don shi yana son zurfafa karatu ba kamar Auwalu ba ne da sam ya fi ganewa business da noma da kiwon da ya amshe sa. Dadi ya sanar da Umar cewa da zaran ya kammala ya neme sa, sannan shi kuma Auwalu lallai ya yi ƙoƙarin komawa makaranta don yanzu zamani ya sauya, dole mutum ya tashi ya nemi ilimi, musamman su da suke maza majiya ƙarfi a yanzu waɗanda ake da burin nan gaba su zama wani abu. Idan babu ilimin sai rayuwar ya zama koma baya, saboda haka lallai ya dage ya koma makaranta. Dukkaninsu suka ɗunguma zuwa gidan su Inna Mairo da suka rayu a cikinsa cikin ƙunci da damuwa. Dadi sai da ya share hawaye sabida tausayi da baƙin cikin yadda Mairo ta rayu a gida irin wannan. Alhali su suna cikin arziki da wadatan da har yake iya kyautar gida da motar hawa. Amma a ce sun bar ƙanwarsu ta rayu a cikin irin wannan gidan saboda rashin bibiyanta.
Da wofintar da rayuwarta da suka yi. Gwaggo hawaye ita ma take yi sosai, tana jin tsananin nadama da dana sanin abin da ta aikata wa Mairo a baya. Nasirin da Hanna kuwa mamaki ne ya daskarar da su, domin ba su taɓa zaton a wannan gidan ƙasar Najima suka rayu ba. Inna Karima ita ce ke baiwa Momi labarin cewa cutar da Malam Mahmuda ya yi fama da shi ne jinya ya cinye komai nasu, har suka sai da asalin gidan da ya gini na zamani a garin, suka dawo wannan gidan suka ci gaba da rayuwa har Allah ya karɓe rayuwarsa. Dadi ya shaida wa Hakimi cewa rusa gidan za a yi baki ɗaya, a sake sabon ginin bulo, don ga baki ɗaya gidan ya yi tsufan da ya kamata a ce an sabunta ginin ko da na ƙasa ne. Inna Mairo ba su ɗauka wasu kaya ba don Gwaggo cewa ta yi kar su ɗauki komai, duk su bar wa jama'an gari. Dadi ma hakan ya faɗi, yana mai jin tsananin kunyan Mairo da jin takaicin kansa da kansa. Gaba ɗaya ji yake yi tamkar Abba na can na Allah wadai da shi da rashin riƙe masa amanar Mairo da suka yi shi da Yaya Ali. Inna Karima, Inna Mairo ta ce ta kwashe duka kayan ɗakin ta da suturunsu a rabar wa mabuƙata, bayan ta zaɓi wanda take so a cikin masu kyan ciki. Suka koma can gidan Hakimi aka shiga fiddo kayan abinci da kayayyakin da Momi da Gwaggo suka saya don kawo wa matan Hakimi da ‘'ya'yayensu. Hakimi da iyalansa suka rasa bakin godiya don kayan da ba a taɓa sauke kamar su a gidan ba. Su Hanne kuwa rungume Najima suka yi suna kuka da hawaye na tsananin murnar alkhairin da ta zo musu da shi da kuma alhinin yadda za ta bar garin Giwa baki ɗaya. Da suka tashi tafiya har bakin mota dukkanin jama'ar gidan Hakimi tare da maƙwabta waɗanda Inna Mairo ta bi gidajensu ta yi musu sallama suka yi masa rakiya har bakin mota. Masu sharan hawaye irin su Inna Karima na yi, masu kuka sosai irin su Hanne da Luba ma na yi. A haka su Najima suka yi sallama da kowa suka shige mota. Tana ji tamkar ta yi zamanta a ƙauyen garin Giwa, amma kuma can ƙasan zuciyarta tana son ci gaban rayuwarta ta fannin samun ilimi mai zurfi da take da buri. Anty Hanna tausayin Najima ta dinga ji tunda Inna Karima ta bayar da labarin wahalar da suka sha, ta kuma gane cewa marainiya ce ba ta da uba. Dadi bayan uban kayan abinci da suturu da aka kai wa Hakimi, sai da ya bashi kyautar kuɗaɗe masu yawa tare da yin alƙawarin ɗaukar nauyin karatun Yaya Auwalu har ya kammala idan ya samu admission. Sun kamo hanya Najima na faman share hawaye domin su Luba sun gama karya zuciyarta da irin kukan da suke na rabuwa da ita. Kai ka ce an rabu kenan har abadan ba za a sake ganin juna ba. Gwaggo da su Momi har ma da Dadi ne suka dinga rarrashin su Inna Mairo. Don ita ma lokaci bayan lokaci take kai bakin mayafi ta share hawayen da ke zubo mata. Hawayen da ke fita tare da jin tarin kewa da alhinin rashin Malam Mahamuda tare da shafewar babin rayuwarta a garin Giwa, wanda tsananin kewar da take ji a zuciyarta ke sanya hawaye tsere akan fuskarta. Ana dab da kiran sallar magariba suka iso Kaduna domin sun yi yamma a garin Giwa ba su fito da wuri ba. Dukkaninsu side ɗin Gwaggo suka nufa, amma banda Momi da Dadi da suka nufi side ɗinsu kai tsaye. Anty Hanna bisa sofan ɗakin Gwaggo ta zube tana sauke numfashin gajiya tamkar yau ta saba tafiyar mota, don sosai take jin gajiya da wani irin yunwa da take neman hargitsa ta. Ta rasa me yasa tun da ta samu ciki sai cin abinci, sam bata jure yunwa a 'yan kwanakin nan. Gwaggo ce da ta shigo daga ƙarshe ta dube ta tana faɗin, "Hannatu, gajiyar ce haka ko kina buƙatar wani abu ne?" Hanna ta gyaɗa kai a kunyace ta ce, "Gwaggo, ko akwai fura a firij ɗinki in ɗan sha?" Gwaggo ta ƙwalla kiran Tabawa da ke niyyar fitowa tarban su dama. Ta bata umarnin kawo wa Hanna fura tana cewa a haɗo mata da soyayyen naman ragon jiya. Hanna ta ji wani daɗi ya ratsa ta har ta ƙosa a kawo naman da furan gabanta. Nasirin da Nabila ba su wani zauna sosai ba suka nufi side ɗinsu don watsa ruwa, saboda yadda suke jin gajiya a jikinsu. Najima da Inna Mairo ma ɗakinsu suka nufa jikinsu a sanyaye don hankulansu duka na ga su Inna Karima da suka baro suna kukan rabuwa da su. Wanka Najima ta ta saka riga mara nauyi, tana tsaka da ɗaura ɗankwali aka kira sallah, sai kawai ta nufi wajen da suka keɓe domin sallah a ɗakin ta tada sallah. Inna Mairo ma toilet ta nufa ta watso ruwa ta fito ɗaure da tawul ta saka riga da hijab ita ma don gabatar da sallah. Hanna ma tana gama shan furen da naman ta yi wa Gwaggo sallama ta nufi side ɗinta. Wanka da sallah ta gabatar, tana idarwa ta janyo wayarta, zuciyarta na ingiza ta akan ta kira Edi Dukku ta ji muryarsa da yadda ya isa garin Abuja. Sai dai tana danno lambar ta dinga tuna kalaman da Momi ke mata.
Akan sai fa ta dinga daraja kanta da jan zarenta a kansa, domin rawar ƙafar da take nuna masa har yayi yawa. Wani sashi na zuciyarta ya dinga tuna mata cewa shi ya dace ya kira ta ya ji lafiyarta da na bebinsa, amma bai yi hakan ba. Alhali ya tafi ya bar ta tana kukan rashin samun kulawarsa da sam ba ta yi. Sai ta ajiye wayar tana ji zuciyarta na cika da wani irin ɓacin rai. Ta dinga jin cewa ya kamata ta ɗan ja zarenta a wannan karon wajen nuna masa baya gabanta ita ma. Ko da ta sake janyo wayar, line ɗin Hajiyarta ta kira suka sha hira. Hajiyar na tambayar ta Edi Dukku ana samun ci gaba ko kuwa tana nan tana sake zub da kanta yana taka ta don baya ƙaunar ta. Hanna ta ɗan narke murya tana sanar da Hajiya komai normal ne. Sam bata sanar mata da zancen tana da ciki ba, bare ta bata labarin iskancin da Edi ɗin yayi na cewa bayi son cikin. Bata sanar mata cewa tana Kaduna ba, domin Momi ta roƙe ta kar ta faɗa ɗin a yanzu. Ƙarfe 8:30 na Juma'a suka haɗu tare da Gwaggo suka ci abincin dare kamar yadda suka saba. Inna Mairo ta ɓalli magungunan ta sha kamar koyaushe. Tana jin daɗin magungunan da aka canja mata fiye da na farko. Don yanayin yadda take ji a jikinta a da sam ba haka take ji ba a yanzu. Suna kammala cin abincin ba da jimawa ba. Inna Mairo ta yi wa Gwaggo sai da safe ta wuce ɗaki don ta gaji, bacci kawai take sanyi da wuri tunda dama ita bata saba da hiran dare sosai ba. Najima da Gwaggon ta bari a falo suna hira. Najima na baiwa Gwaggo labarai kala-kala na su Hanne da gidan hakimi. Wayar Najima da ke kan jikinta ya ɗauki ruri, tana dubawa ta ga sunan Nasirin kamar yadda ta yi saving, sai ta ɗaga wayar da gaggawa. "Sis, please ki taho yanzu. Mommy ta ce ki ɗan zo mata da fura da ba a dama ba idan Gwaggo na da shi." Nasirin ta furta hakan daga ɓangaren ta. Najima ta amsa mata da cewa ga ta nan zuwa ɗin. Ta kashe wayar tana duban Gwaggo ta isar da saƙon Momi. Gwaggo ta ce ta je kicin, cikin fridge za ta ga furan a leda, ta ɗiba ta haɗa ma har da nonon duk ta kai, don ta san Daddy za a dama wa furan. Kuma shi ma ya fi so a dama da zallan nonon kindirmo ba da yogurt ba. Sai da Najima ta koma ɗaki ta ɗaura zani akan rigar baccin da ta saka iya gwiwa, sannan ta maida ƙaramin hijab ɗin da ta fi zama da shi a irin wannan lokutan idan ta sanya kayan bacci. Ta fito ta nufi kicin ta ɗebi fura da nonon ta yi wa Gwaggo sai da safe ta fice zuwa side ɗin Momi ɗin. A falo ta same su dukkaninsu suna ta hira, har Hanna da ta kasa zama a side ɗinta ita kaɗai ta yi nan ɗin. Najima ta yi wa Momi barka da hutawa tare da tambayar ta gajiyar hanya. Momi ta amsa ta da fara'a tana faɗin babu wata gajiya sosai. Najima, har kin gama kukan kin dangana? Najima ta saki murmushi cike da jin kunya ba tare da ta ce komai ba. Furan da nonon Momi ta amsa ta wuce kicin don dama wa Daddy ta kai masa, domin dama abin da take jira Najima ta kawo kenan. Najima ta samu gefen Nasirin ta zauna tana yi wa Anty Hanna ya gajiya cikin fara'a. Ita ma ta amsa da kulawa tana faɗin yau dai na ga garin Giwa Najima. Amma gaskiya garin baya samun ci gaba yadda ya dace. Sam ciyamomin da ke riƙe garin ba sa yin ayyukan raya ƙasa da ya kamata. Amma gari kamar Giwa ya ci a ce ta samu ci gaba sosai. Najima da ita ma rashin samun ci gaban garin nasu ke damunta. Sai ta yi saurin gyaɗa kai cike da tarin takaici. Ta ce bari kawai Anty Hanna, wallahi haka kowa ke wannan ƙorafin. Gaba ɗaya cin kuɗi kawai da gina iyalansu da haram suka sani, amma sam babu wasu ayyukan raya ƙasa da garin ke samu. Kullum ka shiga garin Giwa ba dai ka ga wani ci gaban a zo a gani ba, sai ma koma baya. Gabaki ɗaya babu wani abun nunawa na a zo a gani. Najima ta ƙare maganar fuskar na bayyana takaicinta a fili. Haka suka zauna suna zantawa akan garin Giwa da irin ci gaban da ya dace a ce garin ya samu. Nasirin ta dinga Allah wadai da rashin kishin garin da ciyawomin garin ba sa yi. Nabila da ke gefe tana karatun wani book na Turanci a wayarta. Ita ma baki ta sanya tana tsinewa rashin ci gaban garin da lalacewar hanyoyi. Suka ɗauki lokaci mai tsayi suna zantawa kafin Hanna ta yi musu sai da safe ta janye Nabila zuwa side ɗinta don taya ta kwana. Su Najima ba su bar falo ba sai wajen 10:30 PM bayan Nasirin ta ci abinci mara nauyi kamar yadda ta saba, ba ta cin abinci da wuri. Suna isa ɗakin Nasirin ɗin, Najima ta samu saman sofa ta kwanta. Ta kunna wayarta tana dialing lambar Inna Karima. Bugu biyu ta jiyo muryar Luba ta ɗauki wayar cike da murna da sake jin kewar rashin juna suke wayar. Daga ƙarshe ta yi sallama da su don har Hanne ta amsa wayar sun yi magana. Najima ta ba su sallaman gaida Inna Karima. Alwala ta ɗauro bayan kammala yin wayar.
Tana fitowa daga toilet ɗin ta zare hijab ɗin da ke jikinta tare da kwance zanin da ta ɗaura a kan rigar baccinta mara nauyi, ta nufi bed don kwanciya. Nasirin da zuwa lokacin tana kwance daga gefen gadon tana faman amsa call ɗin Sahif ɗinta. Sai ta bi Najima da kallo tana sake yaba kyawun surarta da ya bayyana a cikin rigar baccin. Najima ta shige duvet saboda sanyin AC da ya cika ɗakin yana ratsa fatar jikinta. Bata san lokacin da Nasirin ta kwanta ba, don ita tana kwanciya ba da jimawa ba, bacci ya ɗauke ta. Baƙin dare. Misalin ƙarfe 2 da wasu mintuna na tsakiyar daren, motoci biyu da ke ɗauke da manyan gawurtattun 'yan fashin suka shigo gate ɗin gidan Alhaji Kabiru Dikko. Mai gadin suka fara gamawa da shi ta hanyar ɗaure sa tamau ƙafa da hannu. Bayan sun zamge masa baƙi, suka yi jifa da shi a gefe guda. Kusan rabin su zagaye gidan suka yi baki ɗaya, hannuwansu riƙe da bindigogi da makamai, yayin da asalin ogan nasu da wasu daga cikin yaran nasa suka doshi side ɗin Gwaggo. Yanayin yadda suka doshi side ɗin kai tsaye zai baka mamaki, domin kamar dama sun san komai na gidan ne. Gwaggo da Inna Mairo har ma da Tabawa da ɗakinta da ke waje sun farka ne cikin wani firgici da tashin hankalin da ba su taɓa riskar rayuwarsu a ciki ba. Tashin farko Gwaggo suka ɗaure wa hannu da ƙafafu bayan ta sanar musu da inda take ajiye kuɗi da gwalagwalanta da su Daɗi suka siya mata. Ita ma Inna Mairo da aka taso ƙeyarta daga ɗakinta cikin razani da firgicin da ya kusa tsaida bugun numfashinta. Ɗaure mata hannu suka yi da baki, Tabawa kuwa fitsari ta saki a wando. Tana faman zare ido tamkar ta shiɗe tsabagen tsoro da firgici. Sai da suka gama operation ɗinsu tas a site ɗin, suka tarwatsa komai na ɗakunan, suka kwashi kuɗin duk da ke ɗakin Gwaggo da gwalagwalanta. Sannan ogon ya kwance bakinta da ke ɗaure babu halin ihu ko magana. Ya nuna ta da bakin bindigar da ke hannunsa yana faɗin, "Mai gidan na nan ko?" Gwaggo da duk jikinta ke faman ɓari ta girgiza kai, murya na rawa ta ce, "Mu kaɗai ne baya nan." Tsawar da ogan ya daka mata tare da ɗauke ta da wani bahagon mari ya sanya Gwaggo tuntsirawa ƙasa tana sakin ihu. Ya ɗaga murya yana faɗin, "Kar ki raina mana hankali mana, ba mu shigo ba sai da muka shirya muka kuma samu bayanan komai a kansa. Don haka maza mu je ku nuna mana asalin site ɗin da yake, domin shi muke da buƙatan gani yau." Gwaggo jiki na rawa, ita da Inna Mairo da kanta ga baki ɗaya ya yi mata wani irin nauyi. Haka aka tasa su suka fito zuwa side ɗin Daɗi ta ƙofar shiga falonsa ta waje suka shige cike da al'ajabin yadda ogan na dafa hannunsa a jikin ƙofa yake buɗewa ba tare da an yi amfani da komai ba. Har cikin ɗakin baccin Alhaji Kabir Dukku suka tasa Gwaggon Kaduna ta kai su. Dadi da Momi da ke manne da juna cikin dabe suna sharan bacci, sai jin mutane suka yi a kansu tamkar almara. Suka tashi a firgice sakamakon buga gadon da ogan ya yi da ƙafansa da ƙarfin gaske. Ƙaran ya sanya dukkaninsu farkawa a razane suna yin ido huɗu da mala'ikan duniya. Wani irin firgici ne ya kama zuciyar Momi, ta wani zabura za ta ƙwala ihu. Ogan ya yi saurin ɗaura mata kan bindiga a kai yana hana ta yi musu ihu. Sai ta sulale ta sauko daga kan gadon, dukkanin jikinta na ɓari, gashi rigar bacci ne a jikinta da ba shi da wani kaurin kirki. Dadi suka nuna bindiga tare da sanar da shi cewa kuɗi ko rayuwarsa da ta iyalinsa. Cikin matuƙar tashin hankali da shiga ruɗu yake roƙonsu kar su kashe sa ko taɓa iyalansa, in dai kuɗi ne za su samu ko nawa suke da buƙata. Ogan ya jinjina kai yana yi ma ɗaya daga cikin yaransa magana akan ya fara da kashe dukkanin wayoyin su Daɗin kafin su tasa ƙeyar Momi suna ba ta umarnin nuna musu sauran ɗakunan da ke site ɗin. Bayan sun gama da site ɗin Daɗi ne Ogan ya taso su shi da Gwaggo da Inna Mairo zuwa babban falon gidan, ya yi wurgi da shi a tsakar falon. Yana duban sa yaransa yake ba su umarnin shiga sauran ɗakunan su yi operation tare da fiddo ko su waye ma a cikin ɗakunan. Inna Mairo da Dadi ji suke yi tamkar su haɗiyi zuciya domin ba su taɓa riskar tashin hankalin game da marasa imanin mutane irin waɗannan ba. Lokacin da aka taso ƙeyarsu Najima da Nasirin zuwa falon ne hankalin Inna Mairo ya sake tashi sakamakon ganin yadda aka fito da su cikin shigan da bai gama rufe tsaraicinsu ba. Don rigunan bacci ne a jikinsu waɗanda sam ba masu kauri ba ne, na shan iska ne. Daga Najima har Nasirin ihu suke sanyi amma an rufe bakunansu babu halin yin hakan. Sai mazari kawai jikinsu ke yi na tsabagen shiga tsananin tashin hankali. Ogan ya juyo ya sauke idanuwansa akan su Najima.
Yana waiwayawa ya dubi su Dadi ya ce, "Dama akwai 'yan mata a gidan nan?" Dadi ya gyaɗa kai, mummunan tashin hankali na bayyana a fuskarsa. Momi da aka taso ƙeyarta daga ɗakinta zuwa falon bayan an gama yashe duk wani kuɗi da kadaranta na gwal da suke saye ita da yaranta su Nasirin. Ta ƙaraso cikin falon, mummunan faɗuwar gaba na riskarta, domin ta yi ta addu'ar kada Allah ya ba su ikon shiga ɓangaren yaran, ashe har sun shiga sun fiddo mata su. Idanuwansa ogan ya sauke akan Najima wacce ke dab da shiɗewa tsabagen yadda take jin firgicin ganin waɗannan mutane da ake kira da mala'ikun duniya a gabanta. Wani irin kallo yake binta da shi daga sama har ƙasa kafin ya ɗauke ganinsa a kanta ya mayar kan Dadi da hankalinsa ya fi na kowa tashi a wajen. Ya ce, "Ranka ya daɗe, na ga kayan marmari mai ƙayatarwa a gidanka, don haka zan ɗan huta da ita kaɗan daga ciki." Ya ɗauke ganinsa akan Dadi ya mayar kan ɗaya daga cikin yaransa da suka taso ƙeyarsu Najima ya ce, "Shiga min da wannan Black Beauty ɗin kayan daga ciki." Yaron nasa ya janye Najima zuwa ciki, tana wani irin fisgar tamkar za ta shiɗe. Nasirin da Gwaggo da Momi tare da Inna Mai Rama dukkaninsu jikinsu ya ɗauki rawa, bakunansu na son fasa ihu amma babu halin hakan dan bakin a ɗaure yake, ga kuma ƙattun da ke tsare da su da bindigogi a hannunsu. Akan idanuwansa ogan ya bi bayan su Najima zuwa ɗakin baccin Nasirin, aka yada ita bisa bed ɗin daidai da shigowar ƙaton mutumin da idanuwansa ke rufe da baƙin mask, ƙwayar idon kawai ake iya gani jajir a waje.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiyata, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.